Ko ka tara followers ba shi zai sa ka tafi viral ba. Mutane da yawa har yanzu suna wannan kuskuren, suna tunanin har yanzu social media tana na yanda take da, wanda da in kana posting duka followers ɗinka za su ga bidiyon ka in dai har sun hau online. Shi yasa wannan lokacin za a ce a ai in kai posting a lokaci kaza, lokaci kaza, abu ya fi tafiya. Saboda me? A wannan lokacin followers ɗinka da yawa suna online, saboda haka in kai posting za su gani. Amma yanzu abubuwa sun canja a harkar social media. Yanzu kwata-kwata an bar wannan tsarin saboda masu social media platform suna so su ƙara wa platform ɗin su daɗi. So yanzu abin ya koma interest media, wato mutanen da suka fi kallon bidiyon kama mutane ne da basu san ka ba. So shi yasa ko ka yi posting, followers ɗinka ma ba lallai su gani ba, saboda kowa yanzu in ka duba is either mutum yana reel page ko kuma yana For You page a TikTok ko kuma a Instagram yana shan kallonsa, kuma duk mutane ne da baka sani ba. So saboda haka content ɗinka shi zai ƙwace ka a duniyar social media ta yau. Dole ka iya content da yake jan hankali, yake sa mutane su kalli bidiyon ka daga farko har ƙarshe, har mutane su ji daɗi su yi following ɗinka kuma su yi sharing da abokanansu da 'yan uwa na arziki. To har kana so ka je viral, ka fita zancen followers, ka kware a yanda za ka yi content ɗinka. In bidiyon ya taimake koya ne, ka tabbata ka yi liking sannan ka yi sharing da mutanen da kake ga za su ƙaru da wannan bidiyon.